Allahu akbar. Duk wanda yake da dukiya jama'a, ga 'ya'ya yana da su farɗa farɗa, amma yana tsoron za su bi dare su kwashe. Matar shi bai so ta sani, amma sai kawo sai ba annabi ajiya. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, wannan mai wannan halin shine Allah ya ce mana abun koyi ne. Ai wallahi ba shi ba, mu kanmu an girmama mu. Ka zama mabiyin irin wannan mutumin kirkin, wallahi kai kanka mutumin arziki ne in ka bi, amma in ka lalace kuma ka fi kowa lalacewa. Saboda ku dubi quality wannan duk duniya, ka je kai tallan wannan ɗabi'ar, ka ce ga tarihin mai gidana. Ula'ika aba'i faji'ini bi mislihim. Ce waɗannan they are my mentors, ina naka, ina waɗanda kai kake bi, ni kaga irin waɗanda nake bi. Kun ji fa amana ta dukiya jama'a. Lokacin da aka yi yaƙin Inyamurai, Inyamurai su suka tada rikici a garin nan, a ƙasar nan, a nan Najeriya nan. Gidajensu da yawa ga sunan a Sabon Garin Marmara, Muciya, duk cinye gidajen aka yi. Sai ce gidan ba zane ne, wai gidan Inyamuri ke. Ce shege ya tsallake, kawai sai wani ya ɗaga sai da gidan. Akwai Inyamuri a kasuwar Sabon Gari, duro duro na manja yake da su. Babban ɗan kasuwa ne, dilan manja. Yana wucewa shikenan sai yaron shi ya haye, ya zama babban attajiri. Ba halal ba ne, haram ne, wallahi sai ya biya ranar kiyama. So kar ka ɗauka ai tun da kafiri ne halal ne ka ci dukiyar shi. A'a, wallahi hila ce, shi ɗan ne kai ma ya taso ka gaba, yana so ya hallaka ka, ya yi maka fatawa, ya halatta maka haram. Gashi duk wanda yake da dukiya yana tsoron dukiyar ta ɓata sai kawo.